Cikin fushi Mansura Isa ta ɗuɗɗura wa masu zagin 'yan fim karɓan shinkafa. Ana ta shagali a TikTok kan kama Daddy Lola. Cikin fushi Mansura Isa ta zazzagi sannan kuma ta caccaki waɗanda suke zagin 'yan fim kan sun karɓi shinkafa. Mansura Isa dai ta bayyana cewa 'yan arewa fa abunda bai kamata su shiga ba shi suke shiga, abunda ya kamata su shiga ba sa shiga. Ganin yadda wannan kashe-kashe da ake ta yi da kuma halin da ake shiga na rashin tsaro ya taɓarɓare, sannan kuma ya ƙara dulmuyar da rayukan mutane zuwa cikin fargaba da tsoro. Amma duk halin da ake ciki ba sa magana, sai dai 'yan fim an ba su shinkafa a zo ana ta ihu ana waye-waye. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyon ku gani idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ku zo ku ce an ba 'yan fim shinkafa. Does it even matter? Does it even matter? Is that even a situation that we are going through? Ku kalli matan nan, mata su huɗu ko suna ne da aka diga duka da bindiga a gaban kansu, ana duka bindiga ana fasa musu kai. Ina suke yau? Me labarin su? Waye sake magana? Waye sake magana a cikin ku? An sake su, ba sake su ba, waye sake magana? Ku sai bakin ciki, bakin ciki, kyashi. Me shinkafa? Astaghfirullah, Allah na tuba. Muna da ina da access to NSA ne? Nuhu Abdullahi bai sa abin da yake faruwa a Nigeria ba? NSA bai sa abin da yake faruwa ba? Asiwaju bai sa abin da yake faruwa ba? A sauke Asiwaju, in aka sauke shi, ku gaya mu waye zai hau mulkin da zai yi abin da ya kamata? Waye Asiwaju din ba gani muke yi cewa shi da bai da godfather, da ba shi da tsoro, jajirtaccen namiji ne, bai da tsoro, in ya zama president Nigeria sai bandits sun kare? Ba karuwa suka yi ba? To ku gaya min, in kamar mutum kamar Asiwaju wanda bai da godfather, wanda bai tsoro uban kowa, an hana shi jin daɗin mulkin shi, to ku gaya mu waye za a kawo Najeriya da zai ji daɗin mulki? Ku gaya mu wa za a kawo. Akwai cabals, cabal ne, cabals ne ko cabals ake cewa, wanda in suna sa abu in baka yi musu ba, na rantsa da girma ba sababa ka ji daɗin mulkin ka ba. Kuma kowa ya san wannan, gwamnati sun sani, because that's what politics is all about. An gaya muku wa'annan bandits din a Nigeria ake wannan ɗinsu? Wa'annan bandits din ba a Nigeria ake kula da su ba. Canada suna so mu dinga mu'amala da su, USA suna so mu dinga mu'amala da su, UK suna so mu dinga mu'amala da su. Muka ki, muka ce a'a to one of them. One of them zai hana mu jin daɗin ƙasar mu? A'a, shugaban US, America bai faɗa ba, bai faɗa ba, bai turo bom ba. So nawa ne ƙasar jirgin ƙasar America take na jirgin America yake sauka, ko Air Force din ba su sani ba, zo su ɗauki mutanen da nasu da aka yi kidnapping su koma da sai sun je ƙasar su ce ai sun shigo Nigeria, sun yi kaza, sun gama, sun tafiyar su. And we are here, we are fighting, leaving 6,000 comments, 6,000 comments on somebody because they distribute rice. Ba ku je pejin 'yan siyasa ba, ga su na ministoci, gwamnoni, Air Force ɗinmu. Ba ku je pejin su ba, ku je ku ajiye 10,000 comments, ku ajiye 20,000 comments, sannan za su san cewa you people are serious. You are not serious. Me Mansura Isa za ta iya yi? Ni tun yaushe na ajiye siyasa? Tun yaushe na ajiye siyasa? Ni na ruwana. Ni ma da na yi wa APC din campaign, mai suka yi min? At the end of the day ajiye ni suka yi ga baki ɗaya ma. Sun ajiye yan fim ma, yanzu ba sa mata yan fim, ba ta yan fim suke ba, siyasa su suke abin su, because yan fim din sun ce in suna so su siyasa a yadda su yi this at their demand, and they abandon the artists, celebrities, because they cannot give us the demand. Do you know what we demanded? Tinubu ya sauka, Tinubu ya sauka, ba mu shi ba, baya son musulunci, shi ba dan arewa ba ne ba. Ɗan arewan da suka hau mulki din me suka yi? Mu dinga gaya wa junanmu gaskiya. Tinubu ya sauka, muna tunani is a godfather. He doesn't have godfather, ba shi da tsoro da jajirtacce ne, in ya hau mulki zai yi abin da ya dace. Shi ma da kanshi gashi na sun hana shi jin daɗin mulkin shi. To in ya sauka, ku gaya mun, ku fito mun da mutum ɗaya, ku ce ga wanda zai hau mulki nan, mu zaɓe shi. Ku fito da mutum ranan zaɓe, ku fito ku zaɓi wanda kuke so. Ranan zaɓe ku fito ku ce wani za mu zaɓa. Akwai wanda ya ɗauki hannunku ne ya sa ku dole ya ce sai kun je, in kuka je wajen voting sai kun zaɓi abin da kai yi? Akwai wanda ya sa muku bindiga a kai ya ce dole dole ga wanda za ku zaɓa? Ku ce da an ba ku shinkafa taliya shi yasa mutane suke zaɓe. An baka shinkafa da taliya ka an saka ci, ka gode wa Allah. In ka je wajen zaɓe ka zaɓi wanda kake gani ya cancanta. Ku gaya min waye ya cancanta.
North is bleeding. North is seriously bleeding. North is bleeding. Nigeria is bleeding. A nan me aka yi? Kawai fa 'yan Yahoo aka takurawa a Lagos. Aka yi zanga-zangar da ba za a taɓa mantawa da ita ba a history. A nan bandits suke shiga TikTok, social media, Facebook, suna flaunting ɗin kuɗinsu da bindiga da abu rashin mutunci da rashin imani da suke yi wa mutane. Ni yanzu magana nan da nake, na je na faɗi abin da ba daidai ba, gobe sai dan ga DSS a ƙofar gidanmu sun ce sun ɗauke ni sun tafi da ni. In suka tafi da ni, a kuɗin na, you the same people will come under my social media comment ku dinga cewa Allah shi ƙara, ai iya yi ce, ai iya yin ta ne, waye sa ta? Abin da za ku ce kenan. So nawa ga comment section ina, ni ba na deleting. Yanda ko faɗa muka yi da ƙawa, ko faɗa muka yi da wani, in muna tare, na taɓa posting in shi a social media ɗina, ba na deleting because of next evidence, because I want to have evidence. I want to show the world cewa na taɓa mu'amala da wani. Ba na deleting, ba na deleting ɗin comment, ba na deleting ɗin post. Ku yi zagi ku gaji, ba zan yi deleting ba because I want to have evidence. Ba na wani irin zagi ba a yi mun ba da, no, I don't even want to go into details. I don't even want to go into details. Ku yi focusing akan abin da yake faruwa a Nigeria. Ku yi focusing akan abin da yake faruwa a Arewa. Ku yi focusing, ku daina zuwa social media and comment section ɗin 'yan film, ku na da 'yan film ne za su taimake ku. Ta yaya 'yan film za su taimake ku? Stand up, help yourself. Mai power, wani power ne 'yan film suke da banda influence da suke da shi na suna da ɗaukaka da suke da shi a duniya? Mai wani power suke da shi? Mai wani position aka ba ɗan film wanda zai ce za a iya cewa shi kaɗai ya isa? Ku gaya min. Wanda aka ba SNSA, SSA, waye waye, ko wanda aka ba ne NFA, duk film ne. Duk position ɗin film ne. Gwamnati bata ma yadda ma wani ɗan film ya matso kusa da su ma ta inda ya kamata ba har.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma, a halin yanzu ana ta shagali a TikTok kan kama Dadilola da aka yi. Wasu mutane dai sun bayyana wasu fayafayen bidiyoyi inda suka ce lalle suna murna da kuma shagali kan kama Dadilola da aka yi. Dadilola dai ya kasance ɗaya daga cikin 'yan TikTok wanda ake damawa da su kan rikice-rikicen da ake da kuma cakwakiya. To a halin yanzu dai Dadilola na shiga irin rikicin 'yan balaja'un TikTok, wanda hakan shine ya ƙara masa baƙin jini, wasu ke ganin cewa sun ji daɗin kama shi da aka yi. To lallai idan kowa zai fahimta, Dadilola ya kasance ɗaya daga cikinsu, sannan kuma amma me yasa suka tsani Dadilola har suke shagali da murnan kama shi? Lallai wannan abun tambaya ne da ya kamata kowa ya sa. To ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idonku.
‘Yan uwa, ina yin magana ne a matsayin ina kan aikina, a matsayina na Zol Voice Abu Shu'aib, manajan Hausawa TV channel. Ina yin magana ne akan aikina. Ina ba da umarni a matsayina na Zol Voice Abu Shu'aib, manajan Hausawa TV channel, Dadilola duk inda yake a faɗin duniya, ba a Najeriya ba, a kama shi. Na ɗaga maka mic, ina yin magana ne akan aikina. Ba alfarma nake nema ba ko taimako ba, umarni ne nake badawa. Dadilola duk inda yake a faɗin duniya a kama shi.
Na rantse da Allah, duk wani bakin ciki da nake ciki yau ko, wannan bidiyon ya gama yaye min wannan bakin cikin. Na rantse da Allah. Ai ina jiran naga duk masu cewa ai content Zul yake yi da addinin Musulunci, to muna jiran ku. Wannan shine daidai. Ai dama kwanaki na yi wani bidiyo na ce idan kaga mutum ya yi bidiyo ya yi ma addinin ka kazafi, ba threatening ɗin kashe shi ya kamata ka yi ba. Kar ka je ka nemi za ka kashe shi, za ka mai kaza, ka kama shi za ka mai duka, sai ka kai shi kotu. Kun gane? Ire-iren mutanen nan idan ba cin kutuman ubansu muke yi ba ko, wallahi ba za su fita a tsabgogin addinin Musulunci ba. Na rantse da Allah, gaskiya Zul ka cika jarumi, ka cika jarumi, musulman duniya suna alfahari da kai. Wallahi wallahi manyan masu kuɗin musulman Najeriya kun ji kunya, na rantse da Allah. Mutum ne daga wani wuri yana can wata duniya ya zo yana yaƙi akan addinin ku. Ire-iren cin kashi da ake ma addinin Musulunci a Najeriya, musamman Arewa, kun zuba ido kuna kallo, 'yan kutuman bura baya da kuɗin ku ya ringa tafiya gidan gala da gidan karuwai.
Bawan Allah na yana wata duniya a can ya yi fighting ya shigo da mutane addinin, sannan a zo ana ci ana ma musulunci cin kashi, ya kara sa dukiyansa da ƙarfinsa ya fighting muku, kuna nan 'yan kutuman bura uba, sai dai kuɗin ku ya dinga tafiya gidajen karuwai. Sannan ni ma ina jiran ran da ni ma za ku kira ni kotu na je na defending ɗin kaina da ina da gaya ma duniya da cewa duk inda kuka fi yawa ba a zama lafiya da ku, duk inda kuka fi musulmai yawa kuna kashe musulmai, duk inda musulmai suka fi yawa kuma ku kuna bashashan ku. So wannan ina ba da shawara ga both religion, I mean Christian and Muslim, duk wanda ya kafa kamara ya ci zarafin addinin ka, kai shi kotu ya kare kansa. In bai zai iya ba, kotu su san inda za su yi da shi. Da haka ni ma ina ciki. Yawwa, ni ma ina jiran sammaci. Amma maganar threatening, za ku kashe, za ku yi kaza, za ku yi kaza, duk wannan a banza, yana nuna da cewa mutumin abin da yake faɗa gaskiya ne. Da haka ban taɓa Zul ya yi kwan biyu da ya mun bidiyo ɗin da.